Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Daga tashar CD Abu Narjisa TV. Mun kawo ma ziyara ne game da lamarin abin da ya shafi Ahlul Baiti. Mukan tambayi malamai haka da almajirai gaba ɗaya abin da suka sani, saboda yanayi da ake ciki, yayin da wani ya nuna Ahlul Baiti yake yi, to gaba ɗaya sai zargi da komai ya hau kansa. Da farko, ya suna malam?
Gaskiya ne, sunan asali Aminu Idris asali.
Ana zaune a wani gari kenan?
Ina zaune yanzu haka a Jigawa Tsada nan.
Dutse kenan, Jigawa.
Eh, local government, eh.
To malam, game da wannan lamari.
Kuma ni haifaffen Iggi ne asali. Yawwa, so shine abin da yake faruwa. Daidai a ƙarƙashin wato Jigawa, ƙarƙashin Birnin Kudu Local Government.
To malam, game da wannan lamari da ake muka yi magana a kai na Ahlul Baiti, yayin da mutum ya nuna cewar su yake ko kuma wa'azi zai yi, sai dai wani ya dinga ɓoye-ɓoye, wanda yake da ƙarfin zuciya kuma zai faɗa, sai ya kasance ko gwamnati ko kuma wasu mutane sun hau kan shi. Amma malam, ya kake ganin haka lamarin akan Ahlul Baiti?
Gaskiya ne, abin da nake fahimta akan wannan abun, wallahu alam, duk da ni ba malami ne ba, bare a san cewa malami ne, amma ina da neman ilimi, ina ɗan binciken abubuwan daidai gwargwado da kowa da irin fahimtar shi. Wato gaskiya da farko ya kamata a san menene tukunna ma ni asali ko tsarin rayuwata ko addini. Da ina ni musulmi ne, amma musulmi bana da wasu ɓangarorin ko ƙungiya da sauransu. Bana da ƙungiya da zan ce ina jingina da wata ƙungiya, wanda kuma shine yafi dacewa in yi wa kowa adalci a cikin 'yan uwana wanda suke duk wanda ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ina la'akari da cewa shi musulmi ne, ba tare da na je na jingina a jikin wani mutum na nuna cewa a lallai shi kaɗai ne wanda idan cewa musuluncin wane bai ba ko musuluncin wane yayi ba. In ina jin in mai hankali ya saurare ni yanzu zai gane cewa ina nufin zan yi wa kowa adalci insha Allah a cikin yan uwana musulmai. Misali, sawan dan Shi'a ne, dan Izala ne, dan Kadiriya ne, dan Tijjaniya ne, ko ma waye. Shi yasa ma ban faɗaɗa shiga cikin wani mutum ɗaya ba. So gaskiyar magana, abin da na fahimta akan Ahlul Bait, ai Allah subhanahu wataala ne ya faɗa a Qur'ani a cikin Suratul Ahzab. Allah subhanahu wataala ya ce: "Inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yudahhirakum tatheera." Wato bayan ya bayani, ya yi umarnin matan manzon Allah cewa ku yi kaza, ku bar kaza, ga yanda ya kamace ku, ga yanda don ku yan gidan annabta ne, mata ne gidan annabta, so haka ya kamata ku zama masu kyakkyawan hali, a gan ku abun koyi. Sai ƙarshen ta yace Allah yana nufin ya yuzhiba ankum rijsa, ya kawar muku datti da ƙazanta da abin da bai dace da kaman ku ba. Wai zakira wai dahirakum tatahira, ya tsarkake ku tsarkakewa, ma'ana su zama suna da kyakkyawar sira, suna da ma'ana tsaftar hali, tsaftar yanayi, kamar yadda aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa kyakkyawan sira, kyakkyawan tsafta, wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa idan ana son a ce shi yana kan ɗabi'a mai kyau, wa kana khuluqul Qur'an, ji Aisha. To saboda ƙarƙashin haka ya zama insha Allah abin da yake faruwa ya zama na to shine aka ce ana so a tafiyar musu dan kar ya zama na wanda suke da kusanci da manzon Allah su zama na ba tsarkakakku ba, tsarkakan aiki. Shi sa Allah ya zaɓo su ne ya kai su kusa da su. Hala da ya ga mu ne mutanen mu na yanzu ba lallai ne mu zama masu cikakken adalci ba, bai za a mana zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wataƙila ma iya fitowa cikin masu yaƙasa. Duba da cewa yanzu in ka duba, gaskiya ne mutane sukan raja akan wato irin suka. Lallai ni ma ina fahimtar abun, sai ga idan mutum ya tashi yake magana zai yabi ko kuma zai nuna cewar a ganin mutuncin Ahlul Bait, kaga ba shi ya faɗa ba, Qur'ani ne ya faɗa a cikin Suratul Ahzab. Qur'ani ne ko hadisi aka nuna ga yanda ya kamata. To amma sai mutane su zama ne a zagi da cin mutunci da rain da suka. Sai a duba wata mummunar ƙungiya wacce ake ganin ta yi mutane laifi ko kuma mutane ba sa santa, sai a jingina ka da ita, a ce ai kai dan wannan ƙungiya din ne. Hisa ma duba da haka ne yasa na yi shimfiɗa yanzu akan cewa bana kowace ƙungiya.
Baka kowane
Eh, bana kowane ɓangare. So shi kima ta tarihin kowane ɓangare don in yi wa kowa adalci. Duk wanda ya musulmi na koyi haka ne ƙarƙashin ni na yi karatu ne a kulliya a Arabic Teachers College a Jos, kulliya muallimi Arabiya, Arabic Teachers College ta Jos, ƙarƙashin Jama'atu Nasril Islam a Jos, har yanzu ta na Adodo Street a Jos, wajen yan dankali. So na yi karatu ne a wannan gurin a ɓangaren Arabic, sannan kuma na yi karatu a gurin wasu daga cikin manyan malaman mu irin su Malam sun riga su dai, irin su Malam Sa'idu Hamaja, babban limami na Jos, da kuma dai irin su Malam Husaini wanda da sauransu dai, wanda suke wasu malamai na suna Jos ne. To gaskiyar magana na fahimci, na koyi wannan abu, na ga in ina son ko adalci he ya zama na ki shiga cikin kowace ƙungiya, sai in ji daɗin yi wa kowace ƙungiya in ba daidai ban mata faɗa. Idan ba haka ba, zan yi haka ba. Wannan shine koyarwa da na fahimta daga Jama'atu Nasril Islam, su haka suke.
Shi yasa su za su ji kaga suna tarayya da Izala, suna tarayya da Shi'a, suna tarayya da duk wani wanda ya ce shi musulmi ne. In sun ga ba daidai ba su ƙoƙarin su gyara ma. To gaskiya ne wannan abu, ni ma na tsinkaye hakan kafin ka min wannan tambayar. Kuma lallai abun takaici ne, abun ciwon rai ne, abun ɓacin rai ne a ci cewar wato makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama su ne ake renawa, har ma in kai kana yaban su sai kuma wanda ce kai ne ba mutumin arziki ba, ko kai ne mai neman fitina kawai don wani manufa. Ban san asalin sirrin gaibin ba, amma dai abun mummuna ne, abu ne mara kyau. So haka Allah ya yabi abun, bai kamata la hima illa hima Allah wa rasulu, ba iyaka sai iyakar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah bai ce ya nuna a mutunta su a Qur'ani, hadisai sun nuna a mutunta su, hankali lafiyayyen hankali ya nuna a mutunta su.
Na'am, amma wasu suna
Amma abin mamaki gaskiya ne sai ga mutane suna ɗari ɗari ko suna ja baya baya da in ana so, saboda ka san yanzu abin da yake faruwa da mutane, abin da ya haifar da wannan ɗin ita ce nake maka shimfiɗa cewa ɗaya, in ma son mulki, kana son a ce kar a taɓa mulkin, kar a taɓa, kana son ai a cikin malaman ma akwai wanda suka shigo malintar ko suke harkar malintar amma dan neman girma ko dan neman jama'a.
Suke tafi da gwamnati kenan, saboda suna ƙarƙashin
Yawwa, sawan ko da ya zama na misali, ko da ba da gwamnati, akwai wanda ko da ba da gwamnatin suke tare ba, ba magana ma tare da gwamnati, akwai mabiya. Akwai mabiya. So inda wani lokaci ai shi ta in kace gwamnati gambiza ce, zaka iya samun kowanne irin mutum a cikinta. Zaka samu musulmi, zaka samu Christian, zaka samu Izala, zaka samu Shi'a, zaka samu kowanne mutum a cikin gwamnatin. An ce gwamnati a dunkule za a iya samun kowa da kowa. So a ƙarƙashin dai maganar adalci a adalce shine ahlul baitin nan Allah ne ya faɗe su a Qur'ani, manzon Allah ya bayani akan su. Allah kuma in an ce gashi ma aya a Qur'ani tana nan, ana suratul Ahzab, ta sura da take cikin Madina, take Madina kuma ba mansuka bace, tana nan tana aiki har yanzu, tana cikin surorin da suke suna nan tabbatattun surori ne. Sura ce ta Madina ba ta Makka ba misali. To saboda haka tunda dai aka yi haka, saboda haka lallai mutunta su da martaba su abu ne mai kyau, duk da ba a buƙaci sanadin wannan, duk da ba wani magana aka yi akan me isa ne mutane suke kaffa kaffa akan wannan abu. Da farko ya kamata malami ya riƙe matsayinsa na malami, ya sanar da mutane ba tare da jin tsoron mulkinsa ko cewa za a bi shi ko za a ƙi binsa ko za a so shi ko za a ƙi son sa ba, ya faɗi saƙon Allah. A nan kenan akwai buƙatar jin tsoron Allah. Wa laqad wasainal ladzina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah.
Ma'ana kana
An yi wasiya wanda suke kafin mu, an yi wasiya wa mu cewa mu ji tsoron Allah. Da farko malami ya kamata ya ji tsoron Allah. Allah ya ce ya ayyuhal a cikin suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladzina amanu man yartadid ko man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yuti man yasha. Wai ya wanda kuka imani, idan wani ya ridda ya bar addinin sa ma gaba ɗaya, ya ce ya bar musuluncin ma gaba ɗaya, to da sannan Allah zai kawo wasu mutane, ko kuma yana gaba gaba akan bin addinin musulunci sai ya fasa, yayi baya baya, ya dinga ja da baya, yake yin halaye marasa kyau, yake yin abubuwa, ya kawo san ransa ya saka a cikin addinin, to fa sawfa ya'ti Allah bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, da sannan Allah zai zo da wasu mutane da shi Allah din wato yana son su, wa yuhibbunahu, suna son Allah din, yujahiduna fi sabilillah, suna yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah kan hanyar Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Ba ruwan su cewa in na faɗi wannan maganar wane zai ji daɗin ta, in na faɗi wannan maganar wane ba zai ji daɗin ta ba. To idan muka dokara akan wannan abun, ka gane ko, Allah ce yanayin su ne a izzatin al-mu'mina, a zillatin al-mu'mina, a izzatin al-kafirin. Su suna da nuna kaskanci wa ƴan uwansu mu'mini, kuma suna nuna girma ji da kaiwa wanda ba musulmai ba, ka gane? Amma ba tana nufin ji da kai ta kaci mutunci ko ka daki ko ka zagi wani ba. Wato ka nuna karama da mutunci, ba za ka je kaskantar da kanka a gaban da bai kamata ka kaskantar da kanka ba.
Na'am, wane kira za ka zuwa ga al'umma?
Gaskiya kiran da zan wa al'umma ɓangare biyu ne: da su kansu malamai su ji tsoron Allah, su fito su faɗi daraja ba iya Ahlul Baiti ba, duk ayar da suka sani ta Alkur'ani, ba magana linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Sai a sawa linzami bakin kaza linzami, ai wannan rashin adalci ne. Sai a ce linzami ya fi bakin ƙarfin bakin kaza, kuma sai a sa wuƙa a yanka wuyanta. Wane ne fi wanda maka sa mata babban linzami da ka yanka mata wuya? Da ka yanka mata, wanda ka sa mata babban linzami da za ka ake yanka ta ma. To a taƙaice ba wani batun linzami ya fi ƙarfin bakin kaza a ƙi faɗan wata kalma saboda za ta shafi mai mulki, ko a ƙi faɗan wata kalma saboda za ta shafi mabiya, ko a ƙi faɗan wata kalma da Allah ne ya faɗe ce wacce za ta shafi asalin wato wani mutum zai ji bai so ko yana so, da asali Allah ne shimfiɗa shari'a. So haka a nan ƙarƙashin haka ni jan hankali da zan yi su dama wani malami yake cewa akwai mutane masu hikima wanda suke, akwai wanda yake shi malami ne kuma ya san shi malami ne, to iya daɗin sha'ani. Akwai wanda shi kuma ba malami ba ne, Amma yana so a ce shi malami ne, to yana da wahalar sha'ani, saboda in kai masa gyara ba zai karɓa ba. Akwai wanda kuma shi ba malami ba ne, kuma ya san shi ba malami ba ne, ya san haka, to yana da daɗin sha'ani, saboda ka ce masa ga daman shi baya ganin kansa malami, zai bi. A nan abin da nake kira ƙwaya ɗaya ne tal: malamai su fito su tsoron Allah, kar su dubi kowa, su duba Allah subhanahu wataala, su faɗi gaskiya akan duk abin da suka sani, sawan akan Ahlul Baiti, akan kowanne shari'a da ta zo ta musulunci, kar su ji tsoron kowa. Dan babu, Allah subhanahu wataala yana nuna cewa shi kaɗai ne. Allah na fala ta kashawun nasa wa kashawni, kar ku ji tsoron mutane, ku ji tsoron na. So haka in ka ji tsoron Allah, Allah inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah na tunkuɗe dukkan shari daga wanda suka imani. Zai iya tunkuɗe dukkan shari. Kira ga mabiya wanda suke dama Allah bai duniya duka sun zama malamai ba. Mabiya su ne abin da ya kamata su yi, tunda in mun yi bayani akan in ka san baka sani ba, to kar ka ce za ka yi jayayya da malami don da baka sani ba. Ya kamata wanda ya sani shine zai jayayya da wanda ya sani. Amma yanzu da na fahimta, jahilai a addinin musulunci suna jayayya da malamai a cikin addinin musulunci. Wannan kwa darajar ta zube ne saboda su ma malaman galibi suna jin tsoro, ba za su iya fitowa su faɗi gaskiya ba akan abubuwa. Wallahu alam. Abin da na fahimta, ina gani idan aka fahimci wannan magana mai kyau, na kira ɓangare biyu. Su jahilai ko in ce wanda ba su sani ba, tsaya akan matsayin ba su san shi ba.
Eh, wanda kuma suka sani su yi bayanin su kawai.
Su bayani su ji tsoron wai wani zai so shi ko ba zai so shi ba.
ba tare da Gaskiya ne.
Mabiya su bi ko ba su bi ka.
Gaskiya ne malam, mun ji daɗin wannan.
Saboda duk wani abu ba wani matakin da ya kai matakin Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne.
In ka jiga kai tsoron Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mashi mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa sauƙi a cikin al'amarinsa. Saboda ka lallai sai an kauda tushen abin kwaɗayi, ko dai kwaɗayin girma, ko kwaɗayin mutunci, ko kwaɗayin martaba. Ni yanzu kaga da kake shirya ba wani ya san ni malami ba ne ba, ma san ni ba.
Eh, dama shi ne ai.
To yawa, hisa kuma ni mashin faɗa kan bana ɓangare, kowanne ɓangare ina tsayawa, ina al'aka duk wanda ya la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ni a gona musulmi.
Kawai musulmi Ne. Eh, haka ne, amma kuma bayan wasu malaman.
Ban isa fitar da shi. A ni duk na ɗauke shi a matsayin musulmi.
Na gane.
Yawwa, ba da zafi nake akan su wani su wani. Saboda haka duk da wasu sukan ga cewa a ɓangare kaza, in kana ƙungiya kaza ba zai saurari wa'azin ka ba, in kana da kaza ba zai saurari. Ni duk a gona abin tirne, bai kamata a ce ana samun haka a cikin musulmi ba. Al-muslimu al-muslimu akul muslim.
Haka ne.
Musulmi dan uwan musulmi ne. Amma abin da kuma duk ko ka ƙi mutum ko ka so shi, yana cikin ƙungiyar ka ba cikin ƙungiyar ka ba, za ka iya fitar da shi ba. Allah kadai shine zai iya fitar da shi. Ko shi ya ce ya fitar da kansa da kansa misali, kuma fitar da kansa da kansa za ta zama shi sai in yayi furci, amma dan yana laifi. Shi yasa ni a fahimta ta ina faɗa, ko manya manyan masu garaya ko gurmi, na ga ɗaya ya wuce yana sallah, ni a matsayina a ra'ayin kaina na ga ya wuce yana sallah, wallahi tallahi zan iya bin sa sallah. Abin da yasa zan bi sallah, saboda ai musulmi aka ce kai bi sallah, shi kuma wannan musulmi ne. So aka garayarsa ko gurminsa ko kiɗansa ba ta fitar da shi a musulunci ba. Sai dai a yi haƙuri don maybe ba kowannen ka tambayan ba, ni kuma na ƙaro ma da Yawa, yawa,
Allah ya saka da A ai wannan kayi daidai. Ai duk gaba ɗaya ɓangarorin duk ka taɓa su. Allah ya saka da alkhairi.
Ni a fahimta ta wannan
Da ƙarshe za ka ƙara faɗa wa mutane sunan malamin.
Da sunana Muhammad Aminu Idris Ibn Idris Al-Iggi. Iggi ce mahaifata, amma Allah ya zama na Jigawa Tsada yanzu haka. So insha Allah haka ne insha
To Malam Muhammad, muna godiya Al-Iggi. Allah ya saka da alkhairi. Yacce kuka ji hirar tamu kenan da Malam Muhammad da ke zaune a Jigawa Tsada, Jigawa Dutse, yace wanda ya kira ga ɓangare da su ji tsoron Allah akan lamarin Ahlul Baiti, ko musulmi ko waye shi musulmi ne. Allah ya saka da alkhairi. A ci gaba da kallon tashar tamu ta Sida Abu Nazisa TV channel. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Yawwa. Ya miki malam. Allah ya saka da.